A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, muna muku barka da dawowa wannan rana ta 21 ga watan Ramadan. Kuma muna muku barka da shan ruwa. Wannan Africa TV, tasha ta Africa TV 3 mai albarka, muna bayani akan shawarwarin likita ga mai azumi da fa'idar azumi a jikin ɗan adam. Jiya mun ɗauko bayani wanda muka yi alƙawarin yau za mu ƙarasa. Idan mutum ya ci abinci ya kwanta, wanne illa yake yi? Shi abincin da ya ruɓe, misali ya fara fermenting ake ce mishi, ko ya yi tsami. Idan musa kowa ya san kunu yana tsami an aje shi, to duk abincin da irin wannan riɓewan, to dama yana da acid. Wannan tsamin acid ne. Duk wanda yake da ilimin chemistry ko ilimin dai science ya san cewa tsami acid ne. Shi sa waɗansu suke cewa ai wai Hausawa sun ce su ba za su sha giya ba saboda ita giya ruɓaɓɓiyar dawa ce, wai amma sai mu yi kunu sai a aje shi ya tsami, wai ai shi ma wannan kaga irin shariri ta irin na mutane, wai ai ana shan kunu mai tsami shi ma acid ne da sauransu, alcohol kenan shi ma. To amma abin da yake faruwa shine idan abinci ya riɓe yana da wannan acid din. Shi kuma acid ɗabi'arsa duk inda ya ci karo da fata ta marfin jiki ko ta marfin ta cikin baki ko ta hanji, tana ɗayewa. Na tabbata mutane suna cewa ai watakila idan wani ya ma wani laifi ko irin soyayya ko aka yi ma wata kishiya ko temu aka yi ko wani mutum ya wani laifi, akan ɗebi acid a je a zuba mutum a fuskar ta fita mai cikin kamannin shi, saboda ita acid ƙona fata take ta ɗaye. Haka acid take. Kuma acid ɗin nan ƙarfi ƙarfi ne, akwai concentration wanda kuma watakila yake abin nan. Akwai ruwan batir, duk batirin da yake mota ko mashin, ai ruwan da yake cikin sa ɗin acid ne. Kuma na tabbata mutane sun san cewa akwai wanda in ya ji ciwo sai a ce ya sa ruwan batir akan ciwon, saboda yana ƙona gurin ne sai ya kashe, ya rufe hanyar jini ta daina zubar da jini a gurin har zuwa ciwo ya zo Allah ya kawo sauƙi ya warke da kansa. Amma dai shi acid din zai ƙona gurin ya zama na cewa an samu sauƙi. To abin da acid ɗin take yi a fata ta waje, haka take a fatan cikin baki, marfin da yake baki ko baki ko watakila makogoro ko tumbi. A asibiti mukan ci karo wani lokacin in aka yi rashin sa'a, waɗansu sukan sha acid, waɗansu da niyyar cewa ko su kashe kansu, wani kuma a kuskure. To duk wanda ya sha acid, abin da yake faruwa shi da duk hanyar da abinci wannan abin zai biye shiga tumbi da makogoron da bakin da tumbin duk za su ɗaye su taye. To in suka ɗaye aka yi sa'a bai rasu ba, sai zo ya samu sauƙi ya warke, to wannan makogoron kuma zai koma, maimakon ya zama kaman balan-balan in abinci zo wucewa ko mai girman sa ya buɗe ya wuce, sai ya koma kaman pipe ɗin ruwa, abinci ba zai iya wucewa ba. Wani lokacin sai an caccaka wannan kamar magana ba zai da wuce, zai tsaya kawai saboda ya riga ya warke, kuma irin ya zama kamar pipe ɗin da ake sa ruwa ko pipe ɗin ƙarfe mai rami a ciki, saboda ya yi fibrotic, ya zama fibrotic ake ce mishi, saboda tabo kenan. Shi ciwo daman aka ciwo ana warkewa da tabo ne. Shi kuma tabo, duk wanda ke tabo a jikinsa, ka kalle shi ka haɗa shi da fatar kusa da shi, zaka iya ɗaga fatar ka ja, amma tabo baya jawuwa, ya riga ya sankare ya daskare haka. Shi haka Allah ya kaddara shi. To abin da yake faruwa kenan. To shi wannan abincin in ya zo, maimakon ya tafi cikin hanji, sai ya riƙa ƙoƙarin dawowa cikin makogoro. Shi yasa ake magwas, mutum ya riƙa gyatsa ba daɗi, to wannan acid ɗin yake dawowa. To idan aka kalli makogoro yadda yake, makogoro ya tafi ya tafi sai haɗu da tumbi. To haka akwai junction da yake haɗuwa kan kwana kenan. To daga inda makogoro ya ƙare tumbi ya fara, daga nan ne ake samun irin wannan kariyar velvet na bargo da yake kare cikin tumbi. Dan shi cikin tumbi dama a nan ake hautsina abinci, ana haɗa ana sa mishi acid. Saboda haka tumbi ba ruwansa da acid, ko ma me zai faru ba za ta mishi komai ba, an riga an halitta shi yanda shi bai jin acid din. To amma idan ya dawo ya zo kan makogoro dan sama, irin yana ƙoƙarin dawowa gyatsa da sauransu, to sai acid din ya riƙa dawowa. Shine ake ce masa ƙwarnafi. Duk wanda ya ci abinci ya tattake cikin shi, cikin dare yana bacci kawai zai ji abinci ya dawo har ta hanci, kuma irin mai yaji ne yake dawowa. Sai mutum ya tashi ya rikice, sai ya je ya sha ruwa ya ta tari. To wannan ya zo da acid da sauransu. To wannan yana illa ma makogoron kanshi. To idan ya ƙona shi an samu ulcer kenan, abinda muka bayani kenan kan ulcer. To wannan shine ulcer. Kuma duk ɗabi'an ulcer wannan ƙona ƙasan makogoron zai nuna shi ma. In ya nuna, to ya nuna cewa kenan mutum yana da ciwo mai kama da ulcer, ba ulcer ba ne. Kuma idan ya sha maganin ulcer zai samu sauƙi, in ya sha MMT zai samu sauƙi. Miss Magnesium Trisilicate dama ai kanwa ne, kanwa ne ake haɗa shi da farar ƙasa sai a yi MMT. Ko koko ya samu wanda aka gama fresh ya sha mai sanyi, zai je ulcer ta yi sauƙi.
Ko abinci ya ji zai samu sauƙi. Shi yasa idan mutum ya ɗauki ruwa ya yi wannan ƙwarnafi, ya ɗauki ruwa ya sha, sai ya wanke acid ɗin. In ya wanke acid, sai mutum ya ji ya samu sauƙi. To a nuna mana lokaci ya kawo, insha Allahu za mu tsaya a nan, sai gobe za mu ci gaba da wannan bayani saboda muhimmancin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.